Barka da zuwa El Najib Production Channel.
Allah kaɗai. Duk wanda ya nemi taimakon da Allah yake yi, yake banta da shi, bai ba wa kowa ba a wajen wani Allah, to yayi shirka. Wannan sananniyar aƙida ce ta musulunci. To amma idan rashin ladabinka har ya kai ga cewa kana cewa manzon Allah ɗin mai bai isa ba, bai da shi, bai kai ba, ai ba yanda za a yi kuma ka dawo Allah ya karɓe ka, ba zai yiwu ba ne kawai. Bal musulmi ma idan suka ki karɓan ka ba su yi laifi ba. Bal cikan imanin musulmi ne ma su kyamace ka a lokacin da ka yi wa manzon Allah galatsi, ka yi wa manzon Allah rashin kunya. Kun san zage-zage ba aka yi ta yi ba akan wannan abu, har da nuna rashin mutunci da nuna manzon Allah me bai isa ba. Kuma a ce wai aƙidar musulunci ake karewa, a ce ahalus sunna, ba a ahalus sunna ta wannan hanyar. Babu wani magabaci na ƙwarai wanda ya fito ya zagi manzon Allah, yawa manzon Allah rashin kunya da sunan wai yana kare matsayin Allah, ba taɓa samu. Za ka iya kare matsayin Allah ba tare da ka ci zarafin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Akwai abubuwa da suka yi kama da wannan. Misali, ka ɗauki misali, idan ka ɗauki garin Madina a whole, me ake kiran garin ne ma? Madinatu Rasuli ko? Shi wannan gari, gine-ginen garin ko filin garin ko saharar garin, ba dan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya je garin ba, garin zai yi daraja? Ba zai taɓa yin daraja ba. Garin Madina, ba dan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya je garin Madina ba, to ai garin Madina ba yi da bambanci da garin. Bal yanzu sai a yi competition na gine-gine da ruwan sama da shuke-shuke da yawan jama'a, da shi ake ganin darajar gari a sarari. Amma nan ana maganan Madina ya zama garin Madina ya zama gari mai daraja ne saboda hasken manzon Allah ya je garin. Shi yasa ma ake kiranta Al-Madinatul Munawwara. Ina fata ana fahimta. Sannan da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya je garin, abin da ya samar na farko shine masallaci. Da haka darajar Madina wannan masallacin, ba haka ba? To shi masallacin, idan ba ka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba, ka je ka masallacin Madina ka yi sallah, amma a iƙamarka sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah, kad qamati sala, kad qamati sala, Allahu akbar, Allahu akbar, kai sallah, ka ki cewa ashhadu anna muhammadar rasulullah, saboda kare na manzon Allah a masallacin Madina, sallar ka karɓaɓɓa ce? Ba za ta zama ka karɓaɓɓa ba. Ashe ba za ka iya bambanci Madina da manzon Allah kuma Madinan ta yi daraja ba. Ba za ka bambance masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da manzon Allah kuma masallacin ya yi daraja ba. Saboda haka idan ka ga mutum ya ce ya je Madina ziyarar masallacin Madina, ba ziyarar manzon Allah ba. Na'am, kana iya tafiya da niyyar ziyarar masallacin manzon Allah, abinda ka karanta kenan wataƙila. Amma ba za ka ce ka fito ka ce na zo garin manzon Allah, na zo Madina ziyarar masallacin manzon Allah, kuma ba manzon Allah na zo ziyara ba, ba ruwana da shi. Ba zai yiwu ka zama musulmi ta wannan hanyar ba, yan uwa. A taƙaice abin da nake gaya muku, wallahi idan ba mu yi wasa ba, jayayyan nan da muke yi za ta ɗebi mutane da dama ta fitar da su daga addinin musulunci, ta sa su zama marasa mutunci, su shafa wa musulunci kashin kaza, su shafa wa musulunci baƙin fenti ta hanyar wannan jayayya da ake. Har ka ga mutum ya zo yana galatsi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wai shi a nan yana so ne ya nuna yana da aƙida, yana da imani, shi cikakken musulmi ne. Wanda yake wajen musulunci yana iya tambayan, Mutumin da ya rena manzan Allah da ya kawo musulunci, akwai wanda akwai a duniya wanda ba zai rena ba? Mutumin da ya rena kowa kuma ya isa ya ce shi ba ɗan ta'adda ba ne? Wanda ba musulmi ba zai iya ma wannan tambayar. Za ka mi ƙoƙari mu kauce wa'annan tashe-tashen hankula da zage-zage da cin zarafi har mu kai ga cin zarafin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ko za mu samu ɗaukaka ko suna ko kaza da kaza. Na ji daɗin bayanin da Dr. Sani Rijiyar Lemu ya yi akan wasu suna yi ne don su ma a ji su. Allah ya soke. Duk wanda ya ce ya shaida Annabi Ibrahim ba annabi ba ne, ba zai zama musulmi ba, ko zai zama? Wanda ya ce ya shaida Annabi Musa ba annabi ba ne, zai shiga musulunci? Wanda ya ce ya shaida Annabi Isa ba annabi ba ne, zai shaida musulunci? To idan mutum ya zo ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Ibrahim rasulullah, kiran sallan musulunci ne wannan? Ƙarya ya faɗa? Gaskiya ya faɗa, amma ba a santa. Gaskiya ya faɗa, amma ba a santa. Ba dama a yi kiran sallah ta wannan hanyar, saboda Allah bai ɗaga sunan Annabi Ibrahim ya zama haka ba. Allah bai ɗaga sunan Annabi Musa ya zama haka ba. Allah bai ɗaga sunan wani annabi ya zama a ambaci Allah, a ambace shi, a haɗa su ga sunan Allah ga shi. Wannan sai mutum ɗaya, sallallahu alaihi wa sallam. Duk wanda ya yi sallah bai kawo sunan shi ba, ba a son sallah. Duk tauhidinsa ya lalace, duk aƙidarsa ta ruguje. Bai ba wanda zai zo ya ce ko babanka bai isa ba baka jawo shi ba. Babanka, ba wanda zai ce ko babanka bai isa ba baka jawo shi ba. Balle wanda ya fi babanka. Saboda haka Allah yana haɗa sunansa da na manzon Allah. Kuma ya ce man ata'ar rasula faqad ata Allah. Dole ne kawai mu sake mu miƙa wuya. In ka ce Allah ne ke ba da lafiya, ya isa. In kana neman ka ƙara, za ka iya ƙarawa da cewa Allah ne kaɗai mai ba da lafiya, ba wani mutum a duniya ko mala'ika da zai ba da lafiya. Idan ka faɗi wannan, duk sunan da ka kawo, to yanzu reni ne ya sa ka ɗauko wannan sunan. Domin ka riga ka faɗa.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.